اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan kafa mai albarka. Na zaɓi in ɗan tattauna ko in yi jawabi akan abin da ya shafi wato azumin Tasu'a da Ashura, wanda shi ne abin da muke fuskanta a 'yan kwanakin nan. Yau muna 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na zaɓi in yi jawabi akan wato ainihin Tasu'a da Ashura. To menene ake ce ma Tasu'a da Ashura? Tasu'a shine tara. Ashura ɗin ita ce mafi mahimmanci a cikin addinin Musulunci, wanda kamar da ya tabbata tun kafin ma zuwan addinin Musulunci rana ce wadda take mai mahimmanci ɗin. Kuma hadisai sun tabbata akan wato ainihin to ita Ashura kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari. Abdullahi bin Abbas ne ke cewa a kadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam almadinata fara al-yahuda tasumu yawmu Ashura. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina sai ya samu Yahudawa wato ainihin suna yin azumin Ashura. To faƙala, sai ya tambaye su yake cewa ma haza, menene wannan? Ƙalu, sai suka ce haza yawmun salih, ai wannan rana ce wadda take mai daraja. To sannan suka ce mashi haza yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwwihim, wannan ita ce rana da Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da banu Isra'ila daga abokin adawarsu wanda shine Fir'auna. Fasamahu Musa, wannan rana sai Annabi Musa ya riƙa yin azuminta. To shikenan sai manzon Allah ya ce ƙala, sai ya ce fa ana ahaqqu bi Musa minkum, sai to ai ni na fi ku cancantar haƙƙi da Annabi Musa saboda ɗan uwana ne annabi. Fasamahu, sai manzon Allah ya azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, ya kuma yi umarni da azumce sa. Wannan shine babban abin da ya kamata ya zo a zuciyar kowane musulmi idan aka ambaci Ashura, wato rana ce ta azumi, ga kuma wato ainihin sababin azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Yahudawa sai ce to ai na fi kuma cancantar in yi wannan azumi ɗin. Haka an samu wani hadisin shi ma a cikin Bukhari wanda ya wato ainihin a kawo sa a cikin Kitabu Siyam, hadisi na 1794, a babun da yake magana akan wato wajibcin azumi. Wannan hadisi wanda Aisha ta ruwaito yake cewa anna Quraishin, ta ce Quraishawa sun kasance kanar ta sumu yawmu Ashura'a, sun kasance suna azumtar ranar Ashura. To da suka kasance suna azumtar Ashura'a, sai wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwan musulunci shi ma fa amara sallallahu alaihi wasallam bi siyamihi, sai manzo Allah ya umarni da a riƙa azumin sa. Wannan yasa wasu malaman suka ce farko kafin watan Ramadana shi aka fara umarni a yi, kuma a da ɗin wajibi ne. Hatta farada Ramadana, hatta furida Ramadana, har sai lokacin da aka wato ainihin a farlamta azumin watan Ramadana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sha'a falyasumhu, duk wanda ya so ya azumci watan azumin Ashura'a, wa man sha'a aftar, wanda ya so kuma ya sha ba sai ya azumce shi ba. Wannan yana daga cikin hadisai da yake nuna mana wato ainihin a dalili akan azumin Ashura. To sannan Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito hadisi wanda shi ma yana cikin Bukhari, duk dai a cikin wannan babi na wajibcin azumi, hadisi na 1793, 1793 in ban manta ba, wanda shine hadisi kafin wannan. Ibn Umar yake cewa saman Nabi sallallahu alaihi wasallam Ashura, manzon Allah ya yi azumin ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, sai umarni da azumce shi. Falamma furida Ramadana taraka, amma lokacin da aka yi umarni da a yi azumin watan Ramadana sai manzon Allah ya bar yin azumin Ashura. To kaga wannan duk yana nuna mana cewa abin da ya tabbata mu a musulunci a kuma sunna shine Ashura azumi ake yi. To shikenan, ranar Ashura 10 ga watan Muharram ita kaɗai za a yi azumi ko kuwa? To an samu hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, sannan kuma wato Baihaqi shi ma ya fitar da shi a cikin jami'i nasa. A lokacin Da ya ce to tunda Yahudawa a suka rawaito cewa manzo Allah ya ce khalaful Yahuda, ku ku saba ma Yahudawa, sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, ku yi azumi ranar kafin Ashura ko kuma ku yi azumi ranar bayan Ashura, ma'ana ranar 9 ga wata ko ranar 11 ga wata. Da wannan malamai suka ce saboda saba ma Yahudawa yana cikin manya-manyan sha'air, yana cikin jigo na addinin musulunci, da abin da Yahudawa suke a saba mashi. To sai manzo Allah ya ce ko ai azumi ran 9 da 10 ko ai 10 da 11. Wasu malaman kuma suka ce in ka haɗa duka ukun ma shine abin da aka fi so. Wallahu ta'ala a'la alam. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi azumin Ashura. Yana da asali kuma yana da falala, domin an yi ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa yana wato ainihin kwaɗayi, ya ce ina kwaɗayin Allah subhanahu wata'ala ya gafarta zunubin shekarar da ta wuce a bisa matsayin ladar azumin Ashura. Yana da matuƙar falala kuma sai shekara-shekara ke zuwa. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari a cikin 'yan uwa musulmai ya yi shi, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma sunna shine a yi 9 da 10 domin saɓa ma Yahudawa, ko kuma a yi 10 da 11, kamar yadda ya tabbata a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah ya kai ni shekara ta gaba zan azumci 9 da 10, to sai kuma bai kai shekara ta gaba ɗin ba. Amma dama sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana tabbata ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine aikinsa da yayi a kwaikwaya. Hanya ta biyu shine abin da ya umarni abu wannan umarni a aikata. Hanya ta uku kuma shine abin da ya ga ana yi bai tsawatar ba, bai hana ba, kenan ya tabbatar da shi a matsayin aiki na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba mu dace, Allah kuma ya sa mu gabatar da wannan aikin alkhairi ya kuma ba mu ladansa. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.